Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Abdulhakim sai ga kamar Asal a cikin motar wani. Gaban shi ne ya faɗi domin kamar Asal yake gani a cikin motar. Da sauri ya yi ya bi bayan motar yana bin su a hankali. Wani layi suka shiga, sai ya fakin motar shi daga gefe ya fito ya shiga layin da ƙafa. Sai dai abin mamaki, Asal ya gani a tsaye tana waige-waige, babu motar, babu alamunta, kasancewa layin gajere ne. Da sauri ya kama hannunta yana duba jikinta ya ga babu komai. Sannan suka shiga mota, zuciyar shi na suya. Wato wulaƙancin wasu har ya kai haka? Da tunani kala daban-daban ya ƙarasa gidan yana yanke shawarar malami za su samu ya ringa zuwa gida yana mata karatu, tunda har mutane sun fara bin ta akan rashin lafiyarta. Har muka ji Gwaggo ta ce, "To gidan uwar Sultanin ta tafi?" Ta jefa Hakim tambayar, ya ɗaga kafaɗar shi sama sannan ya ce, "Ina zan sani?" Shiru kowa yana tunani mara zurfi game da rashin jin daɗi, musamman Hakim da yake mamakin taurin kaina, kamar ba jiya ba ne aka gama min faɗa aka kuma min gargaɗi mai tsauri. Wannan tunani ne ya ɓata wa kowa na gidan rai, suna zaune suna jiran dawowata. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Kamar sabuwar mahaukaciya haka na sauko daga adaidaita sahun. Ina ta wurga ido, ban san me zan ce ma mai napep ɗin ba. Fahimtar da yanayin sa shi cewa bar shi kawai, ya juya ya tafi. Tsayawa ne ina tunanin yadda zan shiga gidanmu, domin na tabbatar an daɗe da tashi a Islamiyya. Kukan da ne ya ƙaru sosai, sannan kana gani ka san bana cikin cikakken hankali da kuma hayyacina. Da ƙyar nake takawa har na isa tsakar gida, ina jin kaina na mugun ciwo. Na ciza leɓe na na ƙasa ina jin wani abu na taso min. Shahada ne na ƙarasa shiga gidan. A lokaci ɗaya na ji tunanina ya tsaya cak. Muryar Daddy ce ta doki kaina kamar zai tarwatse. Na kalle shi da zubewa ƙasa ina ƙara fashewa da matsanancin kuka. Da gudu Ummu ta fito tana rungume ni tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ganin jini a jikin hijabi ɗina. Sai a lokacin Daddy ya lura da jinin. Shi ma da sauri ya ƙaraso, su Baba suka biyo bayan shi da gudu suka zagaye ni suna min sannu. Hankali tashe. Hawaye na zubowa Ammi ta ce, "Me nake gani Sultana? Me ya faru?" Samun kaina ne da cewa Ammi rape attempt. Kafin na ƙarasa faɗa na sume a wurin. Ruwa Alamin ya jarumtar ɗebowa suka yayyafa min bayan sun kwantar da ni akan gadon Gwaggo. Na buɗe idona na kalle su cike da mamaki, sai na ga hawaye na fita daga idanuwansu. Anti ta ce, "Na duba ta, tabbas mai afkuwa ta afku." Cike da tsantsar tashin hankali na zabura zan miƙe ina kuka, majina na fitowa ta ko'ina, cike da ihu nake faɗin, "Bai mun komai ba, wallahi bai kai ga raping ɗina ba, he attempt to do so." Na ƙarashe ina damƙe hannun Ummu tare da fashewa da wani uban kuka mai tsanani. Kallon tsana Hakim yake jefa na da shi, domin ya tabbatar ba wani attempt raping ɗina da aka yi. Yawon banza na tafi. A sake tuna yadda Al'amin ya rungume ni yana kissing ɗin hannuna. Ya buga uban tsaki sannan ya faɗa a ɗakin yana jin haushina mai tsanani da kuma haushin rayuwar tozancin da na jefa kaina a ciki. Bayan shi Ammi ta bi cike da ɓacin rai a falon Gwaggo ta same shi ta ce, "Haba Hakim, ya za ka mata tsaki tana cikin wannan yanayi?" Ya ce, "Ammi, ko da ba ku san halin Sultana ba, ina da dalilin tsakin, ba haka kawai na yi shi ba." Ta ce, "Ban gane ba, wani hali take da shi wanda ba mu san da shi ba?" Ta ci gaba, "Na san Sultana tana da rawar kai, shi ma ba sosai ba, amma maganar ka ta jefa ni a cikin wani yanayi." Samun kan shaida kasa cewa komai, sai ya zauna a saman kujera yana kallon Ammi wacce ke kalmashe hannuwa ta ƙara cewa, "Ina jin kai." Ce, "A zahirin gaskiya ban yadda cewa raping ɗinta aka yi ba." Tun kafin ya ƙarasa Ammi ta ɗaga hannu alamar dakatawa ta ce, "Ba na son jin abin da kake faɗa, insha Allahu ba za mu ga haka a cikin gidan nan ba, kuma sai mun nema ma Sultana haƙƙinta komai rintsi kuma komai wuya." Ba ta jira cewar shi ba ta koma ɗakin Gwaggo inda nake kwance, lokacin bacci ya ɗauke ni. Sai ajiyar zuciya nake saukewa mai nauyi. Cike da tsantsan ɓacin rai Daddy ya ce, "Zan ɗauki babban mataki akan wannan lamarin. Daga nan har Supreme Court sai na baiwa Sultana haƙƙinta. Haƙiƙa duk wanda ya aikata hakan ya jawo ma kanshi bala'i da kuma masifa." Sosai hawaye yake zuba daga idon Baba ya ce, "Zan ɗaukar Sultana fansa da gumina da kukana da ƙarfina da kuɗina har ma da jinina." Rungume shi Abba ya sannan suka ci gaba da zubar da hawaye masu zafi. Hankalina na dawowa daidai na fara tunanin abin da ya faru da ni, wanda Allah da ikonsa ya kuɓutar da ni. Sai dai ban san me dalilin anti na cewa raping ba ne. Wasu kalamai zan yi amfani da su wurin musanta abin da anti ta faɗa? Sannan ta yaya aka yi ta san cewa an yi raping ɗina bayan ba haka ba ne? Sai na rantsa idona ina ƙarata maganarta. Wannan shine Acceptance face, domin babu wanda zai iya yarda da abin da zan faɗa. Hawaye masu masifar zafi na ƙara zubo min. Sai kuma na tunanin ya zan ci gaba da rayuwata, wanda idan kowa ya kalli ni zai ci gaba da tuna su a cikin kowace saka ɗin kowace minute da kowace rana da kowane hawa. Ta yaya zan yarda an yi raping ɗina alhalin ba gaskiya ba ne? Ta yaya zan ci gaba da rayuwa da wannan baƙin fentin har ƙarshen rayuwata? Zan ci gaba da rayuwa wannan fentin yana bi na da sauran abubuwa. Duba da society ɗin da muke ciki, zan shiga cikin tsanani da mutane suke shiga idan hakan ta faru da su. Shin wannan lamarin na nufin faruwar wani babban al'amari a cikin rayuwar Sultana? Shin wannan lamari zai kasance mabuɗin kundin ƙaddarar Sultana? Na kasa tsaida kukana da nake yi. Abin da ya firgita ƙwaƙwalwata shine yadda iyayena ke zubar da hawaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ka tashe ni daga wannan mafarkin. Ya Allah, ka taimake ni. Ya Allah, ba zan iya ba, kai ne zaka iya min. Ya Allah, ka riƙo da hannayena, kar ka bar ni da iyawata. Ya Allah, ban san ya zan yi ba. Ya Allah, ka zama gatana. Ya Allah, ka dafa min. A lokacin gabana ya tsananin faɗuwa, na miƙe, idanuwana na ganin dishi-dishi. Ummu ce ta yi jarumtar ni tana shafa bayana a hankali ta ce, "Ki yi haƙuri Sultana, inna Allaha ma'as sabirin." Haƙiƙa Allah yana tare da masu haƙuri. Rana ta farko da na ƙwace jikina daga na Ummu, na zube ƙasa ina kallon anti wacce hawaye ke gangarowa daga idanuwanta. Na ce, "Me yasa zaki min haka? Me yasa zaki ce raping ɗina aka yi bayan ba haka ba ne ba?" Daddy wanda shigowarsa kenan ya zauna kusa da ni tare da riƙo hannayena ya ce, "Faɗa min waye miki haka?" Gabana ne ya mugun faɗuwa. Na rantsa ido na sannan ce, "Wani ne sunan shi Al'amin," amma na kasa ƙarasa maganar. Ta mamaki Umma ta maimaita, "Al'amin." Idanuwa gaba ɗaya suka zuba ma Ummu tare da son jin ƙarin bayani game da Al'amin. Gumi ne ya fara zubo mata, ta kasa cewa komai banda zuciyarta da take lugudan daka. "Wane ne Al'amin wanda ba mu san da shi ba sai ke da Sultana?" Baba ya tambayi Ummu yana kallon fuskarta. Idanuwanta gaba ɗaya sun rine saboda kuka. Murya na rawa ta ce, "Shi ne wanda ya ba wa Sultana jini a asibiti. Tun daga wannan lokaci muke mutunci da shi, yana kira na yana gaishe ni, sannan yana tambayar jikin Sultana a kowane lokaci har ta samu sauƙi. Tun daga wannan lokaci na fahimci tsananin sonta da yake yi wanda baya iya ɓoyuwa kuma baya iya control. Ya yi min magana akan zai turo magabatansa domin a san da shi. Ni ce na dakatar da shi saboda na san ba za ku amince ba. Kasancewar Sultana SS2 take, sannan shekarunta 16 kawai, sai na bashi haƙuri tare da mishi alƙawarin shige masa gaba idan Sultana ta yi kandi. Na san zuwa lokacin za ku iya saurara ta kuma ku fahimce ni. Haƙiƙa na yarda da hankalin Al'amin da kuma tarbiyyarsa. Hakan ya sa har ya haɗa ni da 'yar uwar shi, wato elder sister ɗin shi, muke gaisawa time to time. Ganin haka yasa na amince su rinƙa magana da Sultana. Na san na tafka babban kuskure da na aikata hakan ba tare da kun sani ba. Amma don Allah ku yi haƙuri, domin na ɗauki Sultana kamar yadda na haifa, wacce za mu kashe mu binne ba tare da kowa ya sani ba, kamar yadda iyaye mata ke yi a lokuta mabambanta. Ban san haka outcome ɗin zai kasance ba, da ba zan taɓa yadda da alaƙar su ba." Cike da faɗa da kuma tsantsar ɓacin rai baba ya ce, "Kin yi ƙoƙari Jamila, kin bani kunya, ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba." Daddy ya ce, "A'a Yusuf, kada ka ce haka, kada ka yi wa Jamila haka akan ta aikata kuskure guda ɗaya. Kada ka manta alkhairin da ta yi mana a rayuwa. Na tabbatar za ta iya bakin ƙoƙarinta wurin kare rayuwar Sultana daga faɗawa cikin matsala." In confirmation kowa ya ɗaga kanshi sama domin babu wanda ya ji daɗin maganar baba a lokacin. Daddy ne ya ci gaba da cewa, "Abin da ban fahimta ba shine ya aka yi abin ya faru. Sannan ke Sultana, duk da ƙarancin shekarunki na tabbatar kin fahimci wasu alamu na rashin gaskiya a tattare da shi. Babu yadda za a ya zo ya ɗauke ki haka kawai ba tare da ya miki daɗin baki ba. Sai ya sa yin shawara da magabata ke da amfani a rayuwa. Sannan iyaye maza ya kamata mu san dukkan halin da ake ciki. Dan na tabbatar da Al'amin ya san mun san shi, ba yadda za a iya aikata hakan. Haƙiƙa kin tafka babban kuskure wanda ya shiga rayuwar Sultana shigowar basata. Na daɗe ina ganin komai ya tafi daidai a cikin gidan nan. Sannan ko iyaye mata, ko ne za ku ƙarfafa mana gwiwa akan lamarin gidanmu, wato sanar da mu halin da yaranmu ke ciki a lokacin da muka tafi neman abinci. Amma babu wanda ya hakan a cikin ku, musamman Jamila da ta san da yaron a cikin rayuwar Sultana. Sai yanzu da abu ya lalace sannan muka sani. Ina son amfani da wannan dama domin na jaddada gargaɗi akan ku gaba ɗaya." Sai ya miƙe cike da ɓacin rai ya ci gaba da cewa, "Zan kafa doka masu tsauri a cikin gidan nan wanda suka fi na baya, kuma duk wanda ya taka min doka zai karɓi hukunci. Jamila, kin yi kuskure, na shaida hakan, amma dole a miki hukunci. Ki tafi gida kafin zuwa wani lokacin." Hawaye masu zafi ne suka zubo. Umma ta ce, "A shirye nake da na karɓi kowane hukunci daga gare ka domin na san ni mai laifi ne." Jiki na rawa na taso da sauri na rungume Umma ina kuka mai tsanani nace, "Daddy, ba ruwan Umma, duk abin da ya faru ni na ja ma kaina. Kuma sannan it was a rape attempt." Tsawar da mama ta buga min ce ta rufe min baki ta ce, "Sakarya kawai, shashasha mara hankali wacce bata san ciwon kanta ba. Har yanzu kin kasa fahimta abin da yake faruwa da ke bayan anti ta duba ki ta gani. Kin cuce ni Sultana." Ta ƙarashe maganar tana fashewa da kuka mai dalili. Miƙewa Umma ta jiki ba ƙwari. Hawaye ba su daina zuba mata ba ta fara tafiya za ta bar falon. Gwaggo ta ce, "Dakata Jamila." Ta ci gaba da cewa, "Bana jayayya da hukuncin da aka yanke, amma wannan yayi tsauri da yawa.
Ya za ta tafi gida sai ka ce wata ƙaramar yarinya? Ta zauna da zai fi, sai a nemo wani hukuncin ai mata. Ami ta ce, ƙwarai na aminta da wannan maganar Gwaggo. Komawa gida da sunan yaji abin kunya ne, balantana a irin shekarunmu. Jinjina kai Daddy yayi tare da kawar da maganar Umma a gefe yanzu ya ce, an jima kaɗan za mu je police station domin case ɗin nan. Sultana, Ummu, Abba, Baba, Abba, Ammi, ku shirya. Yana gama faɗin haka ya fita daga part ɗin. Sai na zamo daga kan kujera ina kuka mai dalili. Gaba ɗaya sun kasa tsayawa su saurare ni balle su fahimta. Kaina na wani iri haka na miƙe na koma part ɗin Ummu. Gwaggo da Hakim suka bi ni da kallo mabambanta. Ina shiga ɗaki na ji wayata na ƙara. Jiki ba ƙwari na ɗaga wayar, idona ne suka yi tozali da message ɗin Al'amin sun fi 10. Ganin sunan shi kaɗai ya ɓata min rai fiye da zato, amma sai na samu kaina da buɗe message ɗinsa. Ban san me ya zo kaina ba har na attempting raping ɗinki. Wallahi hakan ya faru ne a cikin gushewar hankalina. Idan kin lura da yanayina, za ki tabbatar da ba Al'amin ɗinki ba ne. An yi amfani da gangar jikina ne kawai za a tozarta rayuwarki. Ki sani ni mutum ne na farko da zan yi fighting a kanki. Tabbas wannan lamarin akwai lauje cikin naɗi. Akwai wani al'amari mai girma. Don Allah Beauty, kada ki hukunta ni da baɗini, ki hukunta ni da zahiri. Cike da mamaki na ƙara cin karo da wani mai karya zuciya. An yi haka ne domin a raba mu. On opportunity ne na faɗa cikin tribe ɗin, ki yarda da ni. Bana cikin hayyaci na hakan ya faru. Domin ina miki so ɗaya tak na haƙiƙa. Sai yadda har na mutu ba zan taɓa miki ba. Don Allah ki fahimce ni kamar yadda kika fahimta a kowane lokaci. Wallahi ni Al'amin bani da bad intention a kanki. Ba zan taɓa cin amanar zuciyarki ba. Wallahi akwai ɓoyayyen al'amari game da abin da ya faru. Akwai wanda ke da sa hannu a cikin wannan lamarin. Don Allah Beauty, kada ki ce za ki rabu da ni. Hawaye masu zafi ke zubo min. Ba zan yarda da abubuwan da suka faru a cikin awa 24 a cikin rayuwata ba. Ni da Al'amin jiya zuwa yanzu muna riƙe da soyayya, muna faɗa wa juna irin ƙaunar da ke tsakaninmu. Sai gashi yanzu komai ya lalace. Dai da wani ɓangare na zuciyata na gaskata maganar shi, amma ba zan zama shashasha ba a wannan karon. Kamar yadda ma na faɗa, ban san ciwon kaina ba. Ƙarar message ne ya ƙara dawo daga duniyar da na faɗa. Kamar yadda na yi tunani, Al'amin ne. Zan zo har gida Beauty, tunda kin ƙi ɗaga wayata. Zan zo har cikin gidanku ne na bayyana miki cewa I am innocent, ko da ba za ki yadda ba da hakan ba. Ko da Hakim zai min illa, zan zo yanzu. Please ki saurare ni, kada ki zo kina da na sani a lokacin da ba shi da amfani. Chance ɗin da mutum ke samu a rayuwa ba su da yawa, please ki ce wani abu. Sosai na tashin hankali ya ziyarce ni. Sai na kashe wayar gaba ɗaya tare da fashewa da matsanancin kuka. Banda zafi da yaji babu abin da ƙirjina ke yi. Ta ɓangaren Al'amin gaba ɗaya dauriya ce ta duniya ce ta yi mishi zafi. Ya barkice a lokaci ɗaya. Bai san ya aka yi haka ya faru ba. Domin bai da intention akan Sultana. Yarinyar da yake masifar so da ƙauna. Hawayen baƙin ciki ne suka zubo mishi. Hakika ba zai yafe wa wanda ya shiga tsakaninsa ta wannan mummunar hanyar ba. Ya dafa kanshi wanda ke nannaɗe da bandeji yana rintsa idanu. Gaba ɗaya jikinsa ya yi wani iri. Ya rasa me ke masa daɗi a gidan duniya. Banda zuciyar shi da ke azazzalar shi akan zuwa gidan su Sultana. Kuma mai zai faru ya faru, amma ba shi da laifi a cikin wannan lamarin. Direban yake yana tuno mafarkin rayuwar shi da Sultana. Tun ranar da ya fara ganin ta a gadon asibiti, a lokacin ba ta cikin hayyacinta, har zuwa sanda ta farka, zuwa sanda ta fara mishi godiya saboda kyautar da ya mata, zuwa lokacin da suka fara soyayya mai zurfi, shaƙuwa ta ban mamaki ta shiga tsakaninsu. Ta ya ma za a yi raping ɗin Sultana, abar son shi kuma abar ƙaunar shi? Kuka yake kamar zuciyarsa ta faso daga gangar jikinsa cikin tsantsan damuwa da kuma ɓacin rai. Imagine ɗinta ya tsaya akan idon shi har ya iso bakin layinsu. Sai ya fakin gaban shi na tsananin faɗuwa. Wani abu ne ya ziyarce shi wanda bai taɓa ji a cikin rayuwar shi ba. Amma ba shi da burin da ya wuce ya sanya Sultana a idon shi. A hankali ya ci gaba da tafiya har ya ƙarasa kusa da gidan. Hakim da ke bayan shi yana direbin yana kallon motar Al'amin ɗin cike da mamaki. Yana mamakin shi. Sannan yana tambayar kanshi me Al'amin ya zo yi gidansu idan har shi ne mutumin da ya wa Sultana. Ƙiftawar ido da buɗewar motar Al'amin ta daki katangar gidansu Sultana. A take motar ta kife upside down, a lokaci ɗaya ta ragargaje. Wani irin accident, that was not an ordinary accident. Hakim ya furta tare da saka wani uban birki ya fito da gudu daga cikin motar shi. Mutanen da ke tafiya suka tsaya suna kallon ikon Allah, domin akwai abin mamaki game da hatsarin. Ƙwaƙwalwar Hakim ce ta tsaya cak tare da dukkanin tunanin shi. Ya buɗe baki cike da mamaki yana kallon gangar jikin Al'amin wacce da ita da ta Nura ba ta da bambanci. Lamarin da ya sa hawaye masu ɗumi suka zubo mishi duk da kasancewarsa mai laifi a gare su. Laifi mafi muni a wurin bayyananne. Gaba ɗaya fuskar Al'amin ta yi kaca-kaca, ta zama abar tsoro. Ga gefen cikinsa an huda, jini ne kawai ke ambaliya daga jikinsa. A cikin lokaci ƙanƙani rai ya yi halinsa. Al'amin ya kwanta dama, sai kuma tarihi. Zuciyarsa ce ta buga sau 1000 a lokaci ɗaya. Na bi bayan Ummu da Baba wanda suke sa in sa game da lamarin. Hayaniyar da ta cika gida da wajen gidanmu ita ce dalilin fitowar tamu. A zaune a gefe na ga Hakim ya zauna yana ta kallon wanda aka rufe da zani. Gaba ɗaya zanin ya ɓaci da jini. Da ganin shi baya cikin hankalinsa. Zuciyarta ce take raya min abubuwa masu ban tsoro. Na kalla hagu da dama ban ga mama ba.
Kawai sai zuciyata ta bani cewa ita ce. A haukace na kan gawar, na janye zanin ina faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ganin fuskar Al'amin wanda idan ba sanin shi aka yi ba, ba za ka gane shi ba, na ce no, tare da miƙewa na tafi lo zan faɗi. Aliyu ya yi jarumtar ne yana zubar da hawaye. Idanuwansa suka lumshe a lokaci ɗaya na sume. Ciwo na ya tashi. Bugun zuciyata sai ƙaruwa yake cikin rashin ƙaƙƙautawa. Aliyu da Hakim ne suka yi jarumtar kai ni asibiti. Domin gaba ɗaya iyayenmu hankalinsu ya tashi. Rasuwar Al'amin mai alamomin tambaya ta rikita musu lissafi. Musamman Dadi da Abba wanda suka kasa zaune suka kasa tsaye. Sai gaggawa suke yi tsakanin ciki da wajen gidan. Har iyayen Al'amin suka zo a wata jeep mai suna Land Cruiser. Da ƙyar Hajiyarsu ta iya sakawa daga motar saboda yadda ta ga motar Al'amin ɗin ta dagargaje. Hawaye masu ɗumi ke zubo mishi. Shikenan ta rasa Al'amin ɗinta, ɗanta ɗaya namiji tak a duniya. Shikenan rayuwarta ta zama tarihi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta furta a lokacin da ta fito daga motar. Sai ta gawar Al'amin hankalinta ya ƙara masifar tashi. Ta da baya da sauri, wani matsanancin kuka na kubce mata. Ammi ce ta yi jarumtar taro ta zauna da ita tana faɗa mata kalamai masu kwantar da zuciya da kuma sanya natsuwa a zuciyar ɗan adam. Dadi da ke kan gawar Al'amin ya rintsa idanu yana faɗin Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa a cikin Suratul Ma'arij aya ta 5, fasbir sabran jamila, ka yi haƙuri haƙuri mai kyau, innahum yarawnahu ba'ida, haƙiƙa suna ganin ƙiyama da nisa, wa narahu qariba, mu kuma muna ganin ta kusa kusa ce. Dan haka Al'amin ka yi haƙuri haƙuri mai kyau, a koda yaushe azzalumi yana ganin kamar ƙiyama na da matuƙar nisa, kai co bai san tana gab da zuwa ba. Allah ya ji kanka ya gafarta maka ya sa aljanna Firdausu ce makomarka. Na yafe maka har cikin raina domin mutuwa mutuwar menda ce kuma izini ce ga mumini. Allah ya sa sanadiyar yafe maka da nai ya sanya ɗimbin alkhairi a cikin rayuwar Sultana. Ta mamaki ya ji baba ya ce amin, ni ma na yafe mishi, mu ma Allah ya yafe mana kurakuran mu. Ya faɗa yana jinjina girman al'amarin. Haka yan uwanshi suka tafi da gawa suna wani irin yanayi mai wuyar fassara wanda ya bar kowa na gidanmu cikin alhini, musamman Ummu da ta san waye Al'amin. Safa da Marwa Ali yake yi tsakanin reception da emergency. Hankalin shi ya matuƙar tashi ganin yadda numfashi na ke sama yana sauka da ƙarfi. Hawaye masu zafi na sauko mishi cikin tsananin ƙaƙƙautawa. Cikin shi har rawa yake saboda yadda zuciyar shi ke zulum yana jiran abin da doctors za su faɗa game da ciwo na. Hakim ne ya miƙe yana kallon Aliyu wanda ya kasa zaune ya kasa tsaye. Sai da ya ƙarasa dab da shi na ya dafa kafaɗa Aliyu ya ce take heart, insha Allah za ta samu sauƙi. I can only imagine yadda kake ji a cikin zuciyarka. Duk da ban san yadda ciwon masoyi yake a cikin zuciya ba, amma na tabbatar ba abu ne mai sauƙi ba. Idan ka yi haƙuri kuma ka fawwala wa Allah lamuranka, sai kaga komai ya zo maka cikin sauƙi da kuma tsari. Murmushi Aliyu ya wanda ya bayyana tsantsan baƙin cikin da yake ciki. Yana jin tamkar ya cire zuciyarsa ya yar saboda yadda take mishi zafi da kuma tsuna. A lokaci ya ce tabbas sai dai ka yi imagine irin ciwon da ake ji, sannan ba zan iya fatan ka shiga irinsa ba domin zuciyata na cikin ƙunci mai tsanani. Na farko shine fyaɗen da aka yi wa Sultana wanda nake jin zafin sa a raina mai raɗaɗi. Sai dai tausayinta da kuma santa ya ƙara tasiri a cikin zuciyata domin ina ƙaunar Sultana ƙauna mai tsanani wacce zan iya zama da ita a cikin kowane hali, a cikin kowane yanayi ina son ta, haka kuma zan ci gaba da son ta har ƙarshen rayuwata. Ya numfasa sannan ya ci gaba da faɗin sai kuma ciwon ta da ya tashi yanzu wanda nake tsoro da kuma fargaba a kan shi kada ya sanja salo, kasancewar bugun zuciyarta ne mabambantan su ne musabbabin tashinsa. Kallon mamaki kawai Hakim ke jifan Aliyu da shi. Ya yi ƙaramin murmushi tare da jijjiga kai, ba dan ya aminta da maganar Aliyu ba, ba kuma ya yadda ba, sai dan kawai a dasa ɗigon aya akan maganar. Kan seat ya koma ya zauna yana ɗora nazarinsa kan mizanin hankali. Domin rasuwar Al'amin ta ƙara bayyana cewa akwai wanda ke musu saran ɓoye, sannan akwai ɓoyayyen al'amari wanda zai iya cutar da su a cikin kowane lokaci. Ya zama tilas kuma ya zama dole su ɗau mataki akan wannan lamarin. Amma ta yaya za su ɗauki matakin bayan ba su da wata hujja akan kowa, babu wanda ya taɓa nuna musu ƙiyayyarsu a fili bare su ce suna zargin wani. Tashin hankali kenan, ya faɗa yana furzar da zazzafar iska daga bakin shi. Ya lissafa gaba ɗaya maƙotansu babu abin da ya taɓa shiga tsakaninsu na faɗa, hasali ma ba su taɓa samun matsala ba. To wa yake da hannu a cikin wannan lamarin? Wa yake musu saran ɓoye? Wa ke cutar da su cuta mafi muni? Wannan tunani ne ya tsayar da ruwan kan Hakim gaba ɗaya, domin duk iya gane mara gaskiya da kuma takunsa wurin gano marasa gaskiya ya kasa hasashen waye zai aikata hakan. A reception suka ci karo da wani matashin saurayi mai tsananin kyau da cikar kamala. Jikinsa sanye da shadda milk color sai faman ƙyalli take da maiƙo. Lab coat ce ya ɗaura a saman kayan shi. Daidaita glass ɗin da ke fuskar shi yana mai ma Ali duban tsanaki kafin ya ce young man, relax, she will be fine. Ya dai maganar ya sanya Ali sauke ajiyar zuciya kafin ya ce please doctor, try your best. Ya shiga emergency room ɗin yake faɗin trust me. Minti bayan minti Ali ke leƙawa emergency hall ɗin. Dawowar shi ta ƙarshe ta sa Hakim cewa ka shiga ka duba ta, ina ganin haka.
Zai fi. Miƙewa ya jiki babu ƙwari ya koma inda yake, ya murɗe handle ɗin ƙofar tare da tura kanshi ciki. A take sanyin AC ta dake shi, ya lumshe idanu yana kallon ta kwance a cikin sick bed. Ya sake ajiyar zuciya ganin numfashinta na tafiya. A daidai lokacin da Dr. Samir ya daidaita drips ɗin da ya sanya yana kallon ta. Fuskar ta cike da burgewa, lamarin da ya sa Aliyu suman tsaye kenan, domin da dukkan alamu Dr. Samir bai san da shigowar tasa ba. Haɗiye wani kullutu da ya tokar masa wuya, ya dafa Dr. Samir wanda ya ɗimauce da ganinta, wanda ya sauke wata ajiyar zuciya, sannan ya kai hannunsa sama farin glass ɗinsa ya daidaita shi kafin ya kai duba ga fuskar Aliyu wacce take haɗe tamkar hadarin gabas. Hakika kawai Dr. Samir ke namiji sai da ya sha jinin jikinsa, domin kallo ne wanda babu alamar wasa a cikinsa Aliyu ke watsa mishi. A sannu Dr. Samir ya soma tafiya na faɗin, za ta farka ne nan da awa ɗaya. Ya ci gaba da cewa, make sure ka sayo waɗannan drugs ɗin kafin ta tashi. Ya ƙara shan magana yana miƙa wa Aliyu takardar magunguna, ya fita yana mamakin matuƙar kwarjinin Aliyu. Kamar yadda Dr. Samir ya faɗa, awa ɗaya na ta farka cike da matsanancin ciwon kai. Hawaye ne ke zuba ta gefen idanuwanta tana tuna yadda ta ga Al'amin. Shikenan Al'amin ya tafi ya bar ni. Shikenan ba zan sake ganin shi ba, ba zan sake jin muryar shi ba. Shikenan ya tafi tafiya tare abada. Na fara kuka mai dalili ina faɗin, da na sani na saurare ka Al'amin, da na sani ban ƙyale ka ba. Bani da option da ya wuce haka, domin ka yi ƙoƙarin tozarta ni ne Al'amin. Ka dawo don Allah, zan saurare ka, zan fahimce ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na faɗa yana kuka tare da cize leɓe na na ƙasa. Aliyu ne ya kalle ni cike da takaici na ya ce, godiya zaki ga Allah da ya buɗe miki idanu lafiya. Ba ki tashi kina irin wannan maganganun ba, domin mutuwa gaskiya ce kuma ta tabbata akan Al'amin. Kukan baƙin ciki na ci gaba da rerawa ina jin Aliyu na min wa'azi sama sama yake faɗin, ki yi haƙuri Sultana. Da Al'amin ya miki cuta mafi muni a cikin rayuwarki. Al'amin zai iya kasancewa mutumin kirki tun farkon rayuwarsa, amma a ƙarshe rayuwarsa aka samu matsala, ya aikata mummunan aiki. Ku kasance masu yin tawakkali da kuma yarda da ƙaddara a duk lokacin da ta zo miki. Kada ki manta Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa a cikin Suratul Ali Imran aya ta 185, kullu nafsin za'iqatul maut, ma'ana dukkanin wani mai rai sai ya ɗanɗana daɗin mutuwa. Sannan wannan mutuwa za ta ɗauke mu from this temporary world zuwa gidanmu na gaskiya wanda za mu dawama a ciki, a cikin farin ciki ko kuma a cikin azaba. Allah ya kiyashe mu. Hakika mutuwa sad reality ce wacce ba za mu iya gujewa faruwarta ba idan lokacin mutum yayi. Ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddarar ki da hannu bibbiyu. Allah zai miki sakayya mafi alkhairi. A da ya kamata ki ma Al'amin duk da ya kasance mai tsananin laifi a gare ki da mu baki ɗaya. A jiya zuciya na sauke ina tunanin duniyar ma gaba ɗaya. Guda nawa take? Domin da muna tuna mutuwa da ba mu aikata laifuka da dama ba. Sannan tashin hankali shine baka san inda zaka mutu ba, baka san a wani hali zaka koma ga mahaliccinka ba. Ina cikin wannan tunani Hakim ya shigo. Na kalli ƙaramin bakin shi ɗauke da sallama, sai na kawar da kaina gefe tare da lumshe idanuwana domin shi ne mutum na ƙarshe da na so gani. A gefen ƙofa ya jingina yana kallo na. Eh, na gane kallo na yake saboda yadda na ga jikina ya fara rawa. I'm just feeling uncomfortable. Ga damuwar da ta addabi zuciyata. Domin Al'amin ya ce saboda Hakim zai mini haka. Na rintsa idana ina jin sabuwar tsanar shi a cikin raina. Shi ne sanadiyar dukkan abin da ya faru da ni. Sannan ban san me yasa shi ne ke gani na a kowane lokaci ba idan ina tare da Al'amin. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.